To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a jihar Neja, ana cikin cin kasuwa, inda suka kashe jama'a da dama, sannan kuma suka ƙona wannan kasuwa gabaki ɗayanta, inda kuma suka kama wasu da hannu suka dinga kwantar da su suna musu yankan rago. Sai dai wannan rashin imani da 'yan bindiga suka nuna ya tada hankalin jama'a matuƙa, wanda kuma ya kamata lalle a ce gwamnatin Najeriya ta ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki akan waɗannan 'yan ta'adda, wanda kuma ya kamata lalle a ce duk irin waɗannan kasuwanni na ƙauye, duk lokacin da aka ce lalle za su ci, ko da wani lokaci ba a ajiye jami'an tsaro ba, to lalle ranar kasuwan ya zamanto an yi tanadin jami'an tsaro masu tarin yawa, wanda kuma za su zagaye wannan kasuwa domin su dinga gadin al'umma. Domin ni na tabbatar idan ba haka aka yi ba, idan dai in ba a yi haka ba, to lalle nan gaba cin kasuwannin ƙauye zai iya gagarar mutanenmu. Tunda irin wannan matsala da muke fama da ita na rashin tsaro a arewacin Najeriya matsala ce wacce ta riga ta yi yawa matuƙa. Kullum ne in dai za a wayi gari a ƙasar nan tamu Najeriya, sai ka ji an ce lalle 'yan bindigan nan sun kai hare-hare, sun kama mutane sun kashe, ko kuma a'a sai ka ga an saki wani faifan bidiyo a kafafen sada zumunta, 'yan bindiga suna dukan mutum suna cewa lalle sai an ɗauki kuɗin fansa an ba su. Gashi za ga wayannan 'yan bindigan inda ace suna karɓar kuɗi 50,000 ko 10,000, to kaga abin da sauƙi. Abin da za ka ji ana neman miliyan 20, miliyan 10, wanda kuma da dama wasu za ka ga sai an yi bara lalle an haɗa wannan kuɗi domin a samu a fanso su. Ni na tabbatar yau da gobe, kamar yadda ake cewa sai Allah, to wannan magana gaskiya ne. Tun fa suna kama mutane su dinga duka, lalle a haɗa kuɗi da bara da bara a anso su, to lalle watan wata rana ana ji ana gani, ko da sun saki faifan bidiyo suna dukan mutum, to a ƙarshe za a yi banza da su ne. A ƙarshe dai har su gama dukan shi, in ya mutu shikenan, gobe ma su kama wani su yi mishi haka. To lalle za a wayi gari an rasa wanda zai ɗauki kuɗin fansa a ba su. Domin yanzu tun fa ana shiga yau a ci jama'a su taimaka, to watan wata rana dole mutane za su gaji da yin wannan taimakon kuma su daina yin haka. Domin yanzu ni na tabbatar inda lafiya lafiya ake, yanzu sai ka zagaye anguwa ka ce a taimake ka da 10,000, wallahi ko da baka da lafiya ne zai matuƙar wahala ka samu wannan kuɗi. To amma yanzu ganin cewar irin wannan zaluncin da 'yan bindiga suke yi wa mutane, lalle in sun kama haka za ka ga mutane sun shiga sun fita, dole dole za ka ga an haɗa wannan kuɗi domin a samu a kuɓutar da wanda aka kama. To amma abin lalle ya riga yawa ne, domin kullum ne sai ka ga lalle 'yan bindiga nan sun yi fastin wanda suka sato suka neman kuɗin fansa, kuma 'yan uwan shi an kira sun ce lalle ba su da wannan kuɗi, su kuma saki mutum suna ganin ba za su iya sakin sa ba, wanda kuma shine sai ga sa ta azabtar da shi, wanda kuma lalle cewar inda za su kama su kashe din, lalle babu wanda zai damu da su, sun san ba za a ɗauki wannan kuɗin fansa a ba su ba. To saboda ganin haka shi yasa lalle kai tsaye in sun kama ba sa kashewa, sai dai su dinga barazana cewa lalle in ba a ba su kuɗin fansan ba za su kashe, wanda kuma kwanan shi ya riga ya ƙare za ka gama ko an ɗauki kuɗin fansan an bayar. Lalle 'yan bindigar nan sai sun kashe, tunda sun sha kama mutane ba su ɗaya ba su biyu ba, ka ji sun karɓi miliyan 10 ko miliyan 20 sun kashe. Idan ba ku manta ba, a kwanakin baya akwai wani bawan Allah wanda suka sarfafe shi, sun sha yawan kama 'yan uwansa, wanda kuma a wannan lokaci a ƙarshe shi ma suka kama shi, inda suka ce a ba su kimanin kuɗin da ya kai miliyan 25, wanda kuma aka ɗauki wannan kuɗi gaba ɗaya a kai musu, ana jiran za su saki wannan bawan Allah, a ƙarshe kuma suka kashe shi. To kaga dama abin da ake gudu kenan. Shi yasa ko da lokaci babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sha fitowa yana kiraye kiraye cewa lalle mutane su daina ɗaukar kuɗin fansa suna ba 'yan bindiga. To amma mutanen mu kwata-kwata ba sa jin magana. Lalle in dai za a kama ɗan uwansu nan, to dole fa duk yadda za su yi za su yi, za kuma su shiga su fita sai su nemi wannan kuɗi sun ba da. Kuma babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto mafi yawanci ya ce ya sha cewa in dai kana arewacin Najeriya, musamman ɓangaren da babu tsaro, to lalle da a ce ka mallaki gidan zama, to wanda ce kana da bindiga amma kuma ka zauna gidan haya, sai hankalinka ya fi kwanciya. Inda ce lalle ko da kana da gida naka na kanka, in dai baka da bindiga aikin banza ne. Inda ce wannan 'yan bindigan ko da wani lokaci za su iya kawo hari, kuma a ƙarshe su kama ka su kashe ka, ko kuma a'a in ba su kama ka su kashe ka ba, su kama iyalanka su tafi da su daji, kuma a ƙarshe kai da kanka ka ɗauki gidan nan ka sayar, kuma ka je ka kai musu wannan kuɗi daji. Kuma wannan magana da babban malamin addini ke faɗa Sheikh Murtala Asada Sokoto, kowa san cewa lalle magana ce ta gaskiya, kuma hakan an yi shi ba su ɗaya ba ba su biyu ba, inda za su zo wani lokaci ma za ka ga sun kashe magidancin amma kuma su kwashe iyalansa su tafi da su daji. Wannan kuma haka suke, lalle sai a ɗauki kuɗin fansan nan an bayar dole. Kuma wanda kuma wani lokaci za ka ga kuɗin fansan nan ba za a samu ba, wanda kuma in ba a samu ba wannan iyalai in kwanan su ya ƙare suna ji suna gani haka 'yan bindigan nan za su kashe su a daji. Sai dai kuma in kwanan su bai ƙare ba, wani lokaci sojoji su kai samame cikin dajin ko 'yan sanda ko 'yan sa kai, cikin ikon Allah sai kuma ga an kuɓutar da su lafiya lau, sun dawo sun ci gaba da rayuwarsu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Daga jihar Neja da ke arewa ta tsakiyar ƙasar ke nuna cewa ana can ana ta ci gaba da tantance yawan mutanen da wasu 'yan bindiga suka kashe a A wani hari da suka kai kasuwar daji da ke ƙaramar hukumar Borgu, inda ake fargaba sun kashe sama da mutum 30 tare da sace wasu da dama. Sai dai kuma hukumomin jihar na cewa suna ci gaba da ɗaukar matakai domin shawo kan lamarin. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
A cewar wani mazaunin yankin, 'yan bindigar sun kai harin ne da yammacin ranar Asabar, inda suka kashe mutanen da basu ji ba basu gani ba, sa'annan suka ƙone kasuwar daji wadda jama'a da dama suka zo domin cin kasuwa.
Ba ƙone kasuwan ne kawai ba, an kama mutane da yawa, yawanci an halbe su, yawanci kuma an kama su ana ta ɗaure su da yagwai, ana tara su guda. Bayan an gama tara su, an yanyanke mutane a nan duka gawawaki mutane ne. Har yanzu akwai wasu gawawaki wanda suke a cikin daji, ana faman cinto su ɗaya bayan ɗaya.
Kimanin mutum nawa aka kashe?
Mun riga mun lissafin gawawaki, mun samu 42, amma yanzu ma rahoto ya zo mana cewa akwai wani gawa wanda aka gano a cikin daji yanzu akan ga.
Shi ma wani ɗan jarida da ke gudanar da bincike kan sha'anin tsaro a yankin ya mun ƙarin bayani kan abin da ya faru.
Zakara Adamu Kwantagora, ɗan jarida ne a jihar Niger. Misalin ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 6 na yamma a ranar Asabar, al'umman garin suna cikin gudanar da harkokinsu, kwatsam sai suka ji shigowan babura 70. A waɗannan babura akwai goyo na mutum biyu, mutum uku uku. Sai suka yi ƙoƙari suka tattara al'umman garin, sai suka dingi kwantar da su, suna ɗaura wasu, suna masa yankan rago da wuƙa da adduna. Waɗanda suka yi yunƙurin za su gudu, suka dingi halbin su.
Kimanin mutum nawa aka kashe?
Kawo zuwa yanzu an fitar akalla gawawwakin waɗanda suka rasa rayukansu kimanin mutum 42. Bayan sun kona kasuwan kuma suka shiga cikin garin, suka dingi mutane a cikin gidaje, suna samun gidajen wuta. Ana ƙoƙarin ma a ga an tantance tukun gawawwakin na ɓangaren Kiristoci a miƙa masu, na ɓangaren Musulmai a miƙa masu.
Ita ma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Neja, ta bakin wani jami'inta, ta tabbatar da aukuwar lamarin tare da bayyana irin gudunmawar da suka kai wa waɗanda abin ya shafa.
Sunana Abdullahi Ahmed Rufiya, Case Officer, Niger State Emergency Management Agency. Sun shigo cikin kasuwan suna ɗauke da bindigogi, waɗanda suka riska suka hana musu tserewa da gudu. Wasu suna gudu su halba, wasu kuma a kama su da ransu a ɗaure musu hannuwa baya a yanka su da yuka.
To daga ɓangaren ku mutane nawa aka tabbatar sun mutu?
Gaskiya akalla mutane ba za su kasa 30 zuwa 40 ba. Waɗanda suka zo cin kasuwa ne, kuma bayan haka sun gama suka ƙona kasuwan.
To kamar wani mataki gwamnati ta ɗauka?
Akwai jami'an tsaro da suka shigo wurin farko, kuma an ce wasu za su sake zuwa.
A nata ɓangaren, rundunar 'yan sandan jihar Neja, ta cikin wata sanarwa da kakakinta SP Wasiu Abiodun ya aike wa BBC, ta tabbatar da aukuwar harin. Sanarwar ta ce jami'an tsaro na bakin ƙoƙarinsu domin ganin sun kuɓutar da mutanen da 'yan bindigar suka sace. Jihar Neja dai na daga cikin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da hare-haren 'yan bindiga, duk da hare-haren da jami'an tsaro ke kaiwa maɓoyarsu da ke cikin dazukan ƙasar a baya-bayan nan. Ko a watan Nuwamba shekarar da ta gabata ma, wasu maharan sun kai hari makarantar sakandaren Papiri, inda suka sace ɗalibai fiye da 300, ko da yake daga bisani an sako su. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.